الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a wannan yammacin na Talata wanda ya dace da 9 ga watan Rajab, haka ne ko? 19 ga watan Rajab, watan bakwai a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne yammaci na 16 kenan ga watan tara shekara ta 2003 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Umdatul Ahkam. Wannan kuma shi ne darasi na 30 daidai. Idan ba manta ba, muna cikin babu zakka, inda za mu tashi yau malam ya ce babu bayani ko kuma bayanu miqdari zakatin nakadain. Ko da wannan babu ne jami'i, ba na tsammanin mai littafin Umdatul Ahkam ne. Sai za mu shiga cikin hadisi, al-hadithu الثامن والستون بعد المئة, hadisi na 168. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: ليس على المسلم في عبده ولا فرسه صدقة. من قال الله صلى الله عليه وسلم يقول: ليس على المسلم في عبده، ba tilas ba ne ba kan musulmi game da bawansa, wala farasihi ko dawakinsa, sadaqatun, a cikin ya ba da zakka. Mutum ne yake da adadi na bayi 15, 20, 30, 100, ko yake da adadi na dawaki 15, 20, 30, 100, 200, 1000, duk dawakin sa, wannan babu zakka a kansu. Ba a fitar da zakkar doki, haka kuma ba a fitar da zakka ta bayi. Ina ba ta wato cikin dabbobin da ake fitarwa da zakka su ne al'an'am. Al'an'am kuma su ne tumaki, awaki, raƙuma, shanu. Dan su ne suratul An'am ta ambata a matsayin al'an'am: wa min al'an'ami hamulatan wa farsha, kulu mimma razaqakum Allah wa la tattabi'u khutuwati shaytan, innahu lakum aduwwun mubin. Sallati thamaniyata azwaj, nau'i takwas ne, min al-ibli ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Raƙuma minti biyu mace da namiji, haka shanu minti biyu mace da namiji. A can gaba, wa min al-da'n ithnayn wa min al-ma'az ithnayn, tumaki minti biyu mace da namiji, awaki minti biyu mace da namiji. Biyu so huɗu ne kenan, ba takwas ba? Shine sa ba ne ta azura. Mace da namiji, awaki minti biyu mace da namiji, biyu so huɗu ne kenan, ba takwas ba? Shine samaniya ta azwa. Waɗannan su ne al'an'am. Duk dabbar da ba wannan ba ba ta shiga cikin al'an'am, sannan kuma babu zakka kenan a kan. A ke kenan ba kawai ana cin naman dabba ba ne ke nuna ya halatta a fitar da zakka. Ai kaga ya halatta a ci barewa, amma idan kana da garke na bareyi ko da sun kai 2000 babu zakka a kan. Ai kaga ya halatta a ci kaji da tantabaru da zabi da talotalo, amma kuma ba a fitar da zakka. Waɗannan kawai ke fitar da zakka. Da aka doki ba a fitar da zakka, amma ya yi saura da mai idan ya kasance mutum yana da bayi 20, 30, a matsayin ya sayi su ne zai sayar, ba zakka a kan bawa, amma akwai zakka a kan kimar bawa. Haka idan mutum yana da dawaki 50, 100, ya saye su ne don ya sayar ya sayi ba, babu zakka, sai ya ɗauki doki ya bayar, amma akwai zakka akan kimar doki din. Abin nufi, idan shekara ta yi ya lissafa yana da kuɗi 100,000, 200,000, a ƙasa ga dawaki 20, to sai ya lissafin kowane doki yanzu za a sayar da shi nawa ne farashin sa a kasuwa, sai ya fitar da jumlar kuɗin dawakin, ya haɗa da jumlar kuɗin da ke kasa a wajensa. Sai an haɗa misali sun zai miliyan 1 ko miliyan 1 da wani abu, sai ya fitar da zakar miliyan 1 ɗin a sigar kuɗi, wato ba a sigar ya ɗauki doki ya bayar ba. Haka kuma bayi ɗin idan sayar da su yake, sai ya musu farashi, kowane bawa nawa ne kuɗinsa, idan an haɗa nawa ne, idan an haɗa da kuɗina da ke kasa nawa ne jumlar kuɗin gaba ɗaya, al-mablagul ijmali, total amount ya zama kaza, to sai mutum ya fitar da 1 cikin 40 na wannan al-mablagul ijmali din.
Wato kuɗin na gaba ɗaya idan an kimanta dawakin ko bayi, amma a ɗauki bawa a baya, a ɗauki doki a baya, wannan babu zakka. Shine laysa alal muslimi fi 'abdihi wala farasihi sadaqa. Malai ma yu'khadhu min al-hadith أن الزكاة لا تجب في العبد الذي للخدمة والفرس المعدة للركوب. Ba a fitar da zakka dangane da bayi wanda mutum ya tattale su a gida don su yi masa aiki, da kuma dawaki waɗanda mutum ya tattale su a gida don saboda ya hau. Qala Ibn al-Qayyim fi Tahdhib as-Sunan, Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Tahdhib as-Sunan, wannan littafin yana da kyau ƙwarai da gaske. Tahdhib as-Sunan sharhi ne Ibn Qayyim yawa sharh sunan na Abu Dawud, yana da matuƙar kyau sosai da sosai. Ya faɗa cikin Tahdhib sunan: wa inna ma saqatat as-sadaqatu an al-khayl wa raqiqi idza kanat lil khidmati war rukub war rukub war rukub. Ma'ana an sauke zakka babu ita game da dawaki da bayi in ya zanto an tattali bayin ne don hidima, dawakin kuma don hawa a gida. Fa amma ma kana min hadith tijarati fa fihi zakatu fi qimatiha. Amma duk abin da aka ajiye na bayi ko dawaki dan saboda kasuwanci da su, to za a fitar da kimar su a matsayin zakka, kamar yadda ne bayani da farko. Wannan shine ra'ayin jumhurin malamai. Kaga ya saba wa zahiriya kwata kwata, dan duk zahiriya sai suna rubuta da akan wannan cewa babu zakka. Ma'ana sai suka ɗauka kenan ko da ka tanadi bayi da tijara babu zakka, ko da ka tanadi dawaki da tijara babu zakka, wanda wannan ya saba wa abin da manzo Allah ke nufi cikin hadisi. Na biyu, ban ji ba. Wa fi lafzin illa zakat al-fitr fi ar-raqiqi. A wani lafazin hadisin ya ce sai dai zakkar fidda kai dangane da bayi. Da yake nufi da zakkar fidda kai dangane da bayi, za ka fitarwa da bawa zakkar fidda kai yadda za ka fitarwa da ɗanka na ciki. Idan ka tashi lissafin zakkar fidda kai, da kai da matarka da ƴaƴanka da bayinka, kowa za ka fitar masa sa'i ɗaya, mudannabi 4. Ina fatan shi ne ke nufi da zaka lawa ganin da suna tabbari na ke tare da mun gaisa. Na biyu, anna zakatul fitri wajibatun lil abdi mutlaqan. Wato zakar da kai za a fitarwa da bawa mutlaqan, ma'ana bawa ka ajiye shi ne a gida don yi maka aiki, ko ka sayi bawa ne dan ka sayar ka riba, matuƙar yana hannunka ba riga ka sayar ba, lokacin zakatul fitr yayi, an yi azumi, karamar sallah ta zo, za ka fitar masa zakka da kai, sawa'un da gida ne ko ba gida ba. Ma'ana zakka na ka ɗauki bawa ka bayar shi bawa, amma zakatul fitr kuma za ka fitar a madadin bawa ɗin, za ka fitar masa سواء كان بالخدمة أو التجارة، لأنها متعلقة بعينه لا بقيمته كأموال العروض. Domin ita zakkar da kai tana da alaƙa da shi karan kansa bawan, ba tana da alaƙa da ƙimar bawa ɗin ba. Amma zakkar kuɗi ko tana da alaƙa da ƙimar bawa ne, ba tana da alaƙa da shi karan kansa bawa ba. Da ake nufi tana da alaƙa bi ainihi la bi qimatihi, bi qimatihi la bi ainihi. Ma'ana idan aka ce ta'allaqu bi qimatihi, kuɗin da za a yi lissafin nawa ne da aka fitar zakarsa, inda za a sayar da dawakin nawa ne, inda za a sayar da kajin nawa ne, inda za a sayar da tantabarin ko zabin nawa ne, ya kai zakka sai a fitar da zakar kuɗi, bai kai zakka ba babu zakka. Amma ba lissafi za a yi ba, bawa kaza zakkar su ne a fitar da kai cikin kaza, dawaki kaza zakkar su ne a fitar da kai kaza, ta ta'allaqu bi qimatihi la bi ainihi, zakkar kuɗi ke. Amma zakatul fitr kuwa ta ta'allaqu bi madha? Bi ainihi la bi qimatihi. Da haka in an zo zakatul fitr kuma shi za a kalla, inda akwai shi bawa ne da sai an fitar masa da zakatul fitr. Ina fatan kun fahimci wannan. Wato da wannan ne aka rinjayar da zancen mafiya yawan malamai akan zancen yan zahiriya. Su yan zahiriya sai suka kalli kamar zakatin tana da alaƙa ne bi ainihi, saboda haka duk bawa ba za a fitar masa da zakka ba, duk doki ba za a fitar masa da zakka ba. Ma'ana ko da bawan nan ka sayi dan ka sayar ka ci riba, to ba za ka fitar masa da zakkar kuɗi ba. Haka dawakin ko da ka sayi su dan ka sayar ka ci riba, ba za ka fitar masa da zakkar kuɗi ba. Bi anna zakata tata'allaqu bi ainihi indahu, wa inda al-jumhur tata'allaqu bi qimatihi. Fa idza kanat tata'allaqu bi qimatihi fala budda min ikhrajiha idza kana lil-tijarati, ولا يخرج منها شيء إذا لم تكن للتجارة. Ina ba ta mutum.
Fa amma ma kana min hali tijarati fi zakat fi qimatiha na ana la qimati ka amwal al-urud wa al-urud ne kayayyakin da aka ajiye ana kasuwanci. Al-urud tijara, zance na jumhurin malamai, urud tijara ana fitar musu. Me ake nufi da urud tijara? Haja a kasuwanci. Kai ne kake da rumfa, ka cika ta da kaya, sawa'un takalma kake sayarwa, yaduka kake sayarwa, da yan kunne da yari, a kan koli ne kai kana sayar da allura da waye da wane ne, ko ma me kake sayarwa, kayan mota kake sayarwa, kayan gyaran mashin, rediyoyi kake sayarwa, me kake sayarwa, wannan suna urud tijara. Idan lokacin fitar da zakar yi, za ka kalli nawa kake da shi na kuɗi, kuɗi masu magana wanda za a ƙirga ɗaya, biyu, uku, huɗu zuwa kan kaza ko naira kaza ko dubu kaza. Sai kuma ka kalli rumfar ka ɗin kuɗin yanzu inda za a sayar da wannan kayayyakin nawa ne kuɗin da ke hannu? 200,000. Inda za a sayar da rumfar gaba ɗaya kayan da ke ciki za su kai 500,000. Yanzu kuɗin ka naira nawa kenan? Naira 800,000 kenan. Da haka za ka fitar da zakar naira 800,000. 800,000 sai ka kasa ta gida 40, sai ka fitar da ɗaya cikin 40 ka bayar, sauran kuma ka ci gaba da horo da tijara. Lalle a cikin wata zakka ko malaman da su ba a san su, amma lalle za a samu na siyanin za a samu. Na uku, anna kulla ma uidda lil istimali wal iktina'i la tajibu fihi zakat. Duk abin da aka ajiye a gida lil istimali dan amfani, ka ajiye abu a gida dan amfani, kana da mota a gida ɗaya, biyu, uku, dan amfanin gida, ba dan ka sayar da motoci ka ci riba ba. Kana da kekunan ɗinki a cikin shagonka dan amfani, ba dan kana sayar da kekunan ɗinki ka sayar ba. Kana da babura, mashin ɗaya, ɗaya, biyu, uku a gidanka dan amfanin gida, kai da ƴaƴanka da yaran gida da kekuna da menene, wannan duk ba zakka a kansu. Sai aka abin da aka je a gida lil istimal dan aiwatarwa, aw lil iktinai ko dan ado kawai ka riƙe abu, dan za a ga wani kujerun da ma za a ga ai kuɗi ne, ba amma kujeru ne an ajiye su a ɗaki, an ajiye su a falo dan gaban baki, ga ɗakin su akwai, ga kuma falon su akwai, falon hajiya akwai, falon ɗakin hajiya akwai, ta ɗayan da ta biyun da ta ukun da ta hudun imama ta huɗu da rabi, inda za a sayar da kayan fada su ko jari. To amma kuma ba ya sayi su ba ne dan ya sayar, dan amfanin gida, dan kwalliya, dan ado, wannan babu zakka a kansu. Domin inda da zakka a kansu a duk shekara ta yi lissafi za su kai nawa? Ya ai na fara hajiya ta ɗaya ma kawai kayan za su kai naira 500,000. Sai to zakka naira 500,000 kaza ne, sai a cikin. To amma babu zakka a kan wannan, ina fata. Dan an aka lil qunya ko lil qinya al iktila'i la yajibu fihi zakat li'annaha mabniyatun ala al-musawati, wa in lam yunamma al-mal akalat az-zakat fa yatadarru sahibu. Don ka menene? Wa idza lam yanmu al-mal, jiddan, wa idza lam yanmu al-mal akalat az-zakat fa yatadarrar. Domin ita zakka ana gini ne bisa ga kallon me za a yi da dukiyar. Dukiyar tana haihuwa ko ba ta haihuwa? Dukiya idan ba ta haɓaka, idza lam yanmu al-mal akalat az-zakat, sai zakka ne cikin yau da gobe, yau da gobe, fa yatadarrar sahibu, mai shi zai zanto ba ya da komai kenan wata. Ma'ana ka sai abu ka ajiye a gida da amfani gida, kuma a ce duk shekara sai ka fitar masa zakka, kuma kai ba sayarwa za ka ci riba ba. Kaga kullum raguwa yake, sai mai iya zanto an kwanta da musu, dan haka sai ba a wadata zakka a kai. To amma wannan magana ta ce hal hiya ala itlaqiha, an sallama 100% cikin duk abin da mutum ya ajiye a gida wanda ba sayarwa zai ba, babu zakka a kai, ko kuma akwai magana kan waɗansu al'amura? Ko shakka babu malamai sun tattauna akan zinari a matsayin na zinari. Duk abin da ka ajiye a gida don adon gida, don amfanin gida, in sai ba sai wa zaka babu zakka a kansa. To amma bana ba ba, matar ka tana da kayan waya, awarwaro, yan kunne, wanda da sun da kima da daraja, ko ba sai wa ba ado ake. To shi zinari ana fitan masa da zakka don sunan shi zinari. Sawa'un kasuwanci ake da shi ko ado ake da shi a gida ba kasuwanci ba, dole in shekara ɗaya sai an fitar masa. Wannan shine zance mafi inganci. Na faɗa manzo Allah ya razana, ya firgitar ga dukkan wanda ya ajiye zinari bai fitar da zakarsa ba, to za a yi masa lalar, za a sa shi a cikin wuta a narka jiran tashin kiyama a rataya masa shi a wuya. Ya yi magana kan zinari dan sunan shi zinari, ba dan kasancewar kana kasuwanci da shi ko ba ka kasuwanci da shi ba.
Za ka ga hadiyoyi da suke da balabale a cikin ɗakin su shekara da sun fitar masa, har ya tara ruwa ya tara ruwa ya dawo bai kai za a karanta su su zama. Haka ne. Wannan shi ne zance mafi inganci. In kuma sun wani ra'ayin na wani mai sauƙi sauƙi, to ni abin da na fahimta shine ka faɗa mutum fatawa da kake ganin ita ce ta dace da hadisi, ba mai ɗan sauƙi sauƙi ba wanda zai ji daɗi. Ko ta gaba wani su malaman sa iya ba shi fatawa mai ɗan daɗi daɗi ji daɗi, ba tsari na kenan ba. Ina ganin in ne miki haka ba samu ladan ki ba kuma ba ji tsoron Ubangiji ba. Abin da zan faɗa miki shine abin da nake so da ni da ke mu kuɓuta a gaban Allah yau mai kudu na rabbil alamin. Ba abin da zaki ji daɗi ba, kai malam ya iya wa'azi, ma'ana fatawa ta dace da son zuciya ne. Ba za ta zinarin za ka fitarwa ko kima ko kima ko shi duk wanda bai yi. Idan ka fitar da zinarin yayi, idan ka fitar da kima ta yi. Ina da fitar. Na biyu, ma taqaddama min kauni zakati la tajibu, na huɗu kenan, ma taqaddama min kauni zakati la tajibu illa fil mal nami. Ma da yake abin da ya gabata na cewa zakka tana wajaba ne kadai a dukiya wanda take haɓaka. Huwa ma akhadhu alladhina la yujibuna zakata fil hulli al-mu'add lil istimali. Yace ita ce makamar waɗanda suke ba sa wajabta zakka cikin dukiya ta kayan ado wanda aka tattale ta dan amfanin gida. Ita ce makamar suka ce zinari da aka ajiye tun da dai ba a bakuwa yake ba, ba ci da yake ba, ba kasuwanci ake da shi ba, ba za a fitar da zakka ba. Yace wa huwa ma'akhadun jayyid, wannan ko makama ce mai kyau saboda mazhaba ku kenan Hanafiya ya zai ce ba da kyau. Ma zance mafi inganci za a fitarwa da zinari, duk kayan amfanin gida ba za a fitar musu ba, amma zinari za a fitar musu. ولكن ورد في الذهب والفضة نصوص توجب قوة القول بوجوب الزكاة. Wane mutum ya ce amma dangane da zinari da azurfa akwai nassosi da suka zo wanda suke wajabta ƙarfafa zance bi wujubi zakati fil huli mutlaqan, cewa dai in dai zinari da azurfa ne sai an fitar musu zakka, ko dan kasuwanci aka ajiye ko da ba dan kasuwanci ba. Yace ne za dan haka fal ihtiyar ikhraj zakati an zaman lafiya shine ka fitar musu zakka. Mun hada yana gurin. Na biyar, في مثل هذه المقارنات الشرعية بين حق الفقير والغني تعلم سماحة هذه الشريعة وعدل أحكامها ونظرها في أحوال الناس بعين المصلحة العامة. Yace ta hanyar gwaji, ta hanyar haɗawa, ka ɗauki wannan ka haɗa da wannan tsakanin haƙƙin talaka da haƙƙin mawadaci, za ka gane sauƙin wannan shari'a ta musulunci da adalcin hukunce-hukuncenta da yadda shari'ar musulunci take kallon halayen mutane da ido na maslaha, na gyara idan kawo gyara. Ma'ana shari'ar musulunci ba ta ce mai kuɗi ya kawo rabi ba ya bar rabi duk shekara, sai idan aka yi haka zai, amma ko ba ce kar ya bayar ba, idan aka haka talaka zai. Sai aka ce kawo abin da zan kawo nawa, sai cikin 40 idan kuɗi ne. Haka abu ne da sauƙi ba talaka. Talaka kuma ba a hana shi gaba ɗaya ba, an ba shi wani abu. Mai kuɗi kuma ba a ɗauki abu mai yawa ba, amma sai an ɗauki wani abu. Kaga kowanne kallo na adalci da ya musulunci ke wa kowa. Sai ce wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wa ya fi Allah kyakkyawan hukunci ga mutanen da suke da yaƙini? Ai ba wanda ya fi Allah kyakkyawan hukunci. الحديث 69 بعد المئة، حديث نزل 60 ترى، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: العجماء جبار، والبئر جبار، والمعدن جبار، وفي الركاز الخمس. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-ajma'u jubarun, al-ajma'u ita ce dabba, sawa'un tinkiya ce, akuya ce, raƙumi ne, namiji, mace, al-ajma'u dabba. An ce mata al-ajma'u li'annaha la tatakallamu, kun ba ta magana. Al-ujma din shine rashin bayani, ai adamul ifsal, domin idan an ce hada fasihun, wana mai fasaha ne, shi yasa yanzu sai ranto adam ne wanda baya da basira ko baya iya bayyana. Al-ajma'u dabba tun da ba magana. Al-ajma'u dubaru, dabba duk barnar da ta yi dubaru ba za a biya ba. Idan raƙumi ya zo bayyaka, ba za a ce mai raƙumi ya kawo biya. Idan rago ya zo rugo a guje, Ya kawo maka karo, ka faɗi, ka karye a hannu, ba za a ce a biya diya ko ba za a ce a kawo mai rabo a karya masa hannu ba. Idan ya cire maka kunne, ba za a ce al'uzunu bil uzuni ba. Idan ya karya maka hakori, ba za a ce a sunni bil sunni ba. Idan ya ji maka rauni, ba za a ce wal duru al qisas ba. Al ajma'u dubaru dan ba duk wanda sai ba a biya. Sawa'un ɗan adam cewa dabba haka cewa barna ko dukiyar wani cewa barna. Ina fata. Ko ta yi amfanin gona duka. Haka manzo Allah ya ce wal ajma'u dubaru. Wa yake tafiya? Dabba ce. Eh, na mai shi ne. Abinda malamai, waɗansu malamai suke cewa shi ne, waɗansu sai a kalla a gani da yau ta yi barna ɗin, da daddare sai ko da rana. Idan da rana sai barna, to mai ita sai ya biya, domin ya kamata tana da mai kiwo da idan za ta yi ta aliyu ana ta. Idan da daddare sai barna, to ai ta fita da daddare ke mai kiwon yana barci, kai ko mai gona da daddare kai kamata ka fi dan gadi. Sai ba ka ɗauka ba, sai ta cinye ta ci kullum. Me yasa ka ɗaukan dan gadi? Ga yi wannan ina da makiyayi ne. Sai kenan waɗansu malaman suka ce a'a, a kalla a gani wace irin barna dabbar ta yi, shin akwai sakacin mai ita? Idan mai ita yana a da ita kuma ya san dokin ta yana da gardama, sai bai sa masa linzami ba yadda zai iya sarrafa shi, kawai ya saki dokin, dokin ya je kayan da wani ya faɗi ya mutu, da zai biya diya. Amma duk waɗannan malamai suna ƙoƙarin turo waɗannan ma'anonin ne, amma wallahi zahirin hadisi abin da manzo Allah ce al ajma'u dubaru, kaga mun da ne wal khabar, jumla ismiya, al ajma'u mubtada, dubarun khabar, al ajma'u din kalma kullu kowace. Wallahi zahirin nasin hadisi babu wannan dai abin da malamai suke ƙoƙarin su kawo. Amma wasu malamai sukan kalli waɗansu ma'ani din, sukan kulla alaƙa tsakanin wannan nassin da wani, su ga cewa ai dukiya tana da muhimmanci, kuma yana daga cikin maqasid shari'a al-muhafazatu ala al-amwal. Haka rai yana da muhimmanci, yana daga cikin maqasid min maqasid shari'a cewa lallai a kiyaye al-muhafaza ala al-anfus. Idan mutum ya san dabba tana da gardama, dabba tana da rikici, sai ya daure ta. In bai daure su dai ƙyale ta, ta je ta yi barna a can, ta fara gilas ɗin wancan, ta jiwa wancan ciwo, ta karya hannun wancan, sai ya biya. Amma idan dabba ta lafiyayya ce, har kawai wannan tsautsayi zai je barna, ba zai biya komai ba. Haka waɗansu malama suka bambanci. Wal bi'ru dubarun, abin da zai ya fada rijiya ya mutu ba za a biya ba. Ba a cewa ku nemo mai rijiya, ragona ya fada ciki ya mutu, sai ya biya da kuɗin ragona. Ba komai a kan mai gina rijiya ko mai rijiyar. Kai ne ya kamata ka kula da ragonka, ka kula da akuyar ka, tinkiyar ka, ragon ka kaje ta fada rijiyar da mutu. Amma in ta fada ba za ta ce mai rijiya ya biya ta ba. Shi da albiyar dubaru. Yara suna wasa, wani zo fada rijiyar gidan wani ya mutu, shi uban da ba zai ce ba mai rijiyar ya bani diyar kuɗin ɗana, ya bani diyar ɗana, tun da a rijiyar gidansa ne ɗana ya mutu, ba zai yi. Albiru dubaru. Wal ma'adin dubarun, haka ramuka da ake ta haƙo ma'adanai, wanda ya gaske fada ya mutu ko ramin ya rubuta da shi, babu diya. Ina fata mu ramuka da ake na haƙo ma'adanai, a turo wannan, a turo wannan, a turo wannan, wani lokaci rami ba yana zai zaiwa ba, ya fada da mutane su mutu, to akwai diya kenan? Babu wata diya. Haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Wa fil rikazil khums, amma a cikin dukiyar da aka tsinta a ƙasa za a fitar da khumsinta, ɗaya cikin biyar. Da ake nufi da arrikaz? Arrikaz binnanniyar dukiya ta mutanen jahiliya, ko alal aqalli ta wani lokaci mai tsawo a tarihi wanda a san ba sun yi ne ba. Kai ne ka sai fulori, sai ka je kana haƙawa a kan da foundation din gidanka, sai kawai ka wani akwatin ƙarfe baki kirin, kana fitowa ka fasa, sai ka ga a cike yake da diamond, zinari da azurfa da lulu. Shi kenan na kaɗi. Ina ba za mu To tun da naka ne, ko nawa ne za ka ba da ɗaya cikin biyar ne, hudun sun zama naka. Shi ne wa rikazi al-khumus. To amma mutum ba kai ne mai haka rijiya, na sai kulo na gina gida na, sai na neman ga haka rijiya, sai zuwa haka wurin rijiya. Wajen gina rijiya sai ya kamo wannan akwatin. Akwatin na waye? Na wane ne mai kulo ko na mai haka rijiya ne? A ƙashin gaskiya wannan akwatin na mai gidan ne, na mai fulotin ne. Mai haka rijiya jinga aka yi da biyu, zo ka haka a biya ka. Ko ya samu ruwa, sai dai ya danganta wani sharadi ya kai da shi. Idan an yi yarjejeniya, zo ka yi mun rijiya gaba bakwai, ya gina gaba bakwai, ya ci kuɗinsa, ko ya samu ruwa ko bai samu ba. Amma zo ka samo mun ruwa, da ka samo ruwa kuɗin da zan biya ka shine kaza, sai zo gina a gaba ɗaya ko biyu ya samu ruwa kuma ya ci kuɗinsa. Kaga duk abin da za a samu a cikin wannan kewayen filin na mai gidan ne, ma'ana abin da za a samu a nan kasa, ko da ya kai zurfin kilomita 10 a kasa aka haƙo, na mai fulotin da ke sama. Ina ba za ku. Kuma inda za a yi sama a yi ta tafiya, abin da duk ya faru sai ke gidan daga sama har a je sama ta ɗaya, shi ma na mai gidan ne. Eh, idan kai wata rana ka zo ka sai fuloti, ka yi gidan ka gajere, sai kawai ga wani ya zo ya ji ya ɗauko injin da dubara, ya ne zan yi gida zan yi a ina a kan fuloti na ce ba mana da fulotin. Zan sa fila da gefe da gefe da gefe su yi sama har su yi kamar hawa biyu, sai kawai a sa rufi dan zai yi wajen bene ɗori da ko da sai ta ai wannan fulotin da ina har zuwa sama ta ɗaya yana kan da kasan ne na wani. Ba ka da iko. Kaga da musulunci daga nan har zuwa sama ta ɗaya, inda za a yi gini a kai na ne. Da an zo za mu daidai kuma da 50 by 50 ya kare kuma ya shiga nan wajen da ke. In dai na kuma haka yi an yi duk abin da za a je a samu a cikin wani haka. Ina fata mun fahimta. Shi ne wa firrikar da kuma. ما يجب ما يؤخذ من الحديث أنه لا ضمان في البهيمة إذا لم يكن صاحبها متصرفا فيها. Babu biya ga dukkan abin da dabba ta barnatar matuƙar mai ita ba shi ne ya sarrafa ta ya tura ta je ta yi abin ba. Idan mai ita ya sarrafa ta, ya tura dabbar ta je ta kashe wani, kaga zai biya diya. Ya saki dabbar da gangan da gonar wani sai ta yi barna, kaga zai biya duk abin da suke. Shi ne suke da ganganci ko ya tura ta da ganganci. Aw lam yursilha laylan, idan ba shi ne ya tura ta da daddare ba, ita ce sulale. Amma ko da daddare sai dai barna, in dai ya tura ta da gangan, to sai ya biya. Amma ita da kanta tabbata da dare bai sani ba, ta je ta cinye, yau mai gonar ne ya kamata ya ɗauki mai gadi. Fa in tasabbaba sahibuha bima atlafat, idan mai dabba din ya zanto shi ya zama sanadin abin da dabbar ta barnatar, aw arsalaha laylan fa afsadat ala an-nas zar'ahum, ko ya tura ta da daddare ta fata wa mutane gonarsu, ta cinye amfanin gonarsu, fa alaihi dhaman, dole sai ya biya. وقد قيد العلماء إطلاق هذا الحديث بأدلة أخرى. حديث مطلق ne, amma malamai sun kayyade shi da waɗansu dalilai ɗin na daban, bi zamanin mutasabbib, cewa duk mutumin da ya zama sababin aka yi barna shi zai biya wannan abin na barna. Wa huwa mazhabul jumhur, shine mazhabin da mabiya yawan malamai suka tafi kai. Da yawa cikin almajirai sun ce mazhabul jamhuri, kuskure ne, al-jumhur bi dhammil jim. Wa dhakara Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya faɗa, ya faɗi mai ikhtilaf al-ulama fi umum al-hadari, sabanin da malamai suka yi dangane da dukkan wata barna da dabba ta yi, ko kuma dangane da dukkan wata barna a sakamakon rijiya ko rami da wani ya haka a gidansa ko a ƙofar gidansa. Wa wasala ila al-qawl bi anna jinayat al-bahima, sai ya kai zuwa ga sakamakon cewa dukkan rauni da dabba za ta yi hadarun, wannan ba za a biya ba. Idan lam yakun thamma taqsir min al-malik, matakar ba a sami sakaci daga mai dabbar ba, aw mimman hiya tahta yadihi, matakar ba a sami sakaci daga wanda dabbar da suke a ƙarƙashin kulawarsa ba. Wa kana ya ce wa yunazzalu al-hadithu ala zalika, haka ya kamata a ɗauki hadisi, ya ce Ibn Daqiq al-Eid. Na biyu, annahu la damana fi ma atlafat bi'ruhu aw ma'adinuhu idza lam yakun مكرها النازل أو العامل أو عالما بأن في ذلك خطرا فغره ولم يعلمه ولم يعلمه يعلمه. Ma'ana haka kuma babu biya ga dukkan abin da rijiyar gidan wani ko ta gonar wani ta cinye, ko abin da rami na ko ma'adanai na gonar wani ko na ma'aikatar wani ya cinye, idan lam yakun mukrihan lazim, matakar ba mai rijiyar ba ne ba ya turka da mutum har ya fada rijiya. In ka turka ta ya fada rijiya, kaga za ka biya diyar. Aw da amin, ko ya turka da mai aiki a cikin wurin hako ma'adanai har ya dan da gangan rami ya rufe ne, kamar yadda aka rinka yi a Afirka ta Kudu lokacin mulkin wariya. Kawai idan bakaken fata suke zanga-zanga sai a bari dama su suke hako ma'adanai a ƙasa, da sun je suna hako ma'adanai a zo a rufe da rami. Kaga wannan rashin tausayi kenan da kauye haƙƙin bil adama wanda turawa suka riƙa yi, amma yanzu kuma da yake dokin mai baki ya gudu, wai suna masu kare haƙƙin ɗan adam. Aw aliman bi anna fi zalika khataran, ko kana da rami ka san lalle akwai rami a gidanka, wani ya zo bai sani ba sai dai sanar da shi da gangan har sai ya fada cikin rami. Kana da rijiya, wani ya zo yana wasa ko a bakin rijiyar bai sani ba sai kare har sai ya fada, to kaga a nan duk ka zama sababi, da haka za ka biya diyar ke. Fa sai ka rubuta mutum ba ka ki ka sanar da shi akwai khatari, akwai hadari, walam yu'allimu, bai sanar da shi ba. Fa in akraha adan ala nuzul fi bi'r, idan ya tilasta mutum wajen shiga cikin rijiya, aw su'ud li shajaratin aw nahu zalika, ko ya tursa ta wani a kan bishiya ko makamancin haka, aw lam yukrihu, ko kuma bai tilasta shi ba, walakin fihi khatarun wa lam yu'limu, akwai hadari a wuri ka ki ka sanar da shi, sai kuma ya fada cikin hadarin, fa alaihi dhaman, wanda ya je cikin biyun nan lalle akwai biya a kansa, li'anna talafa hasala bi sababi ikrahi, domin barnar ta faru ne a sababin ya tursa ta wani har ya je ya fada ya je cikin rijiya ko rami, aw min tadriri, ko kuma ya rubu wani ya ki sanar da shi har wani ya je fada rijiya. Da haka idan kana zaune kana hutawa a gindin bishiya, ga rijiya kusa da wajen, sai makaho ko ba ɗan jagora da yar sanda, kai kuma ka gane a rijiya kana kallon kawai sai ka zo ya har ya fada, to za ka biya diya in ya mutu. Dan kai da sauri kana da dama ka ce malama kawo rijiya da banka ka sai ka kabe ya rinka taba da sandar sa har ina ne babu lami, amma sai kai banza da shi har ya fada, sai ka biya diya لأنك تسببت في قتله. Ko ba naka ba ne rijiya, a yana ba a maganar rijiyar ta tafi kowa daga za mu ji rijiyar ta ai ba lokacin da bai sani ba. Na uku, annahu yajibu ikhraj al-khums mimma wujida min al-kunuz, abin da aka samu na fuskokin dukiya da kashin kasa za a fitar da ɗaya cikin biyar ɗinsa, qalilan kana mawjudu aw kaseeran, kaɗan ne ko da yawa. Na huɗu, khassahu ba'd al-ulama'i bima alayhi alamatu kuffar, suka ce dukiyar da za a fitar da ɗaya cikin biyar in an tsinto da kasa ita ce kadai dukiyar da akwai alamar dama ta kafirai, wato ajiyayyen dukiya da gaskiya a kasa tun lokacin kafirai, tun lokacin maguzawa na da, yin akwai alamar haka. Bi an yakuna min zamanin jahiliya, a cikin lokacin jahiliya take. Wa zakara San'ani qaidan thaniyan, al-imam San'ani ya sake kawo qaidi na biyu, huwa an yakuna fi ardin mawatin, ya kasance an samo wannan dukiyar ne a ƙasar da ba mallakar kowa ba, matacciyar ƙasa da wani baya gini akai kuma wani baya noma, dajin Allah. Sai ka je wajen haƙe haƙe ramin ka samo wani abu a irin nan. Au mulki menene, au mul fi ardin mawatin au menene, au na wani kafin ya dan gode, ya dan gode. Au fi ardin mawatin aw mulkin ahyahu wajib, wato kasa ce an mallaka wanda shi wanda ya samu abin shi ya raya kasa. Dajin Allah ne, sai ka je ka tsare, sai ka kewaye kake noma, ko ka je ka kewaye kake kiwo. Ka ga da kan kasan ba ka wace, sai ka samu abin a wajen, ko ka same shi a wurin da yake ba hawa, ko ka same shi a wurin da kai ka raya. Fa in kana fi ardin mamlukatin fa laysa bi rikaz, idan an same shi a ƙasar da take dama mutum ya mallake ta, fa laysa bi rikaz, to wannan baya zama cikin rikaz, wa huwa luqata, sai dai ya zanto cewa mutuwa ce. Wato wata kuma malamai suna bambancewa, ce ƙasar da take ba kowa dajin Allah ne, sai ka je ka sare ka dan ka mai da ita gona, ko ka je ka sare ka dan ka yi wata masana'anta karama a wajen ake ake rami, sai ka samu irin wannan dukiya. To hukuncin dukiyar wannan dukiyar sunan ta arrikaz, Dukiya da aka samo a ƙarƙashin ajiyar mutan da haka hukuncin da shine ka bayar da ɗaya cikin biyar ka riƙe tsawon. Amma suka ce idan ka samu mallakar wani, to sai ka zo ka haƙa rami don ka fitar da foundation, sai ka samo wannan, to wannan ba ta ɗaukar hukuncin riƙa, ta zama daidai da tsuntuwa ɗin. Idan tsuntuwa ce, hukuncin da shine sai ka yi cigiya tsawon shekara ɗaya. Idan ka samu mai ciki na in ba ka samu ba ta zama taka, ka ga ba za ka bayar da ɗaya cikin biyar ba kenan. Amma zance mafi inganci dukkanin su rikazi, wannan shine zance mafi inganci. Wannan takayyidun ne bila dalil. Na biyar, an yi furijal kumsa min hini yajidu. Mutum zai fitar da ɗaya cikin biyar ɗin ne lokacin da ya samu dukiyar, ba sai ya jira shekara ta zagayo ba kamar zakka. Kama huwa zahirul hadith, kamar yadda zahirin hadisin ke nunawa, fa inna nama'a fihi mutakamil. Da ita dukiya ce ta sami cikakkiya, ba kamar dukiyar zakka ba wanda haka haka take haɓaka haka kai da sabi. Ita ka same ta a nisabance ɗinta mutakamil, annama'u fihi mutakamil. Wa ma takamala fihi annama'u la yu'tabaru fihi al-hawl. Duk abin da aka sami shi cikakken sa ba a cewa to a jira sai shekara ta zagayo. Shi yasa noma da zaran an girbe amfanin gona ya kai zakka, ba ta jira sai shekara ta zagayo, don an riga an samu lissafi. Amma da kuɗi ko hankali hankali suke gawa lissafi, to shi ne sai a ce a bari sai shekara. Fa inna al-hawla muddatun madrubatun li tahsil an-nama'i. An iyakance shekara a matsayin wani lokaci ne da aka kayyade dan a tabbatar dukiya ta haɓaka. Qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi ya ce, wa adamu ishtirat al-hawl bir rikazi ijma'un. Cewa in ka samu dukiya da ka gino a kasa za ka fitar da sai cikin biyar ba sai shekara ta yi ba, wannan ijma'in malamai ne. Na shida, al-zahir min al-hadith annahu yukhrij minhu la min qimati. Dukiyar da ka hako din, in zinari ne zinari za ka fitar, ba za ka kwatanta ta da kuɗi ka fitar da kuɗi ba. In azurfa ce azurfa za ka fitar, ba za ka kwatanta ta da wato kuɗi ka fitar da kuɗi ba. Mutum zai fitar daga asalin dukiyar, la min qimatiha. Kun gane ko? Sawa'un akana min zahabin aw fiddatin aw nuhasin aw hadidin aw ghayri dhalik. Sawa'un mutum ya samu zinari ne, ya samu azurfa ne, ya samu tagulla ne, shine nuhas, aw hadid, ko wani ƙarfe mai tsada ne ya samu, karfen da zai fitar, aw ghayri zalika, ko kuma wani abu daban kamar waɗansu duwatsu masu tsada masu kima da daraja. Na bakwai, bi hadhihi al-mizan yu'lamu anna shibahu bil fai'i aqrabu min shibihi biz zakati. Wato shi rikazi ya fi kamanceceniya da alfai'u sama da kamanceceniya da zakka. Ai kun san alfai'u, alfai'u dukiyar da aka samu a wurin kafirai ba tare da an gwabza yaki ba, suka gudu suka barka. Ina fata an fahimta. Wannan ita ce alfai'u, ba a yi yaki ba suka gudu suka barka, kamar yadda aka samu dukiyar Banu Qurayza suka barka. Wannan ya zama alfai'u. Amma aka Banu Nadir, Banu Nadir kai nake son ci, dukiyar Banu Nadir kuma ta hanyar sauka kanta aka same ta aka bar. To ma'ana dai dukiyar sai wanda aka sata a wurin kafirai ba tare da an yi fara ba, dole suka zo suka bari. To kaga ita Allah ya faɗi waɗanda za a ba zakka ba, waɗanda ake ba zakka ba su ake ba a kai ba. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli al-qura falillahi wa lirrasuli wa lil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil. Nau'ikan mutane nawa? Shida. Ma'ana ɓangare ke ɓangaren bayarwa shida. Bangare na farko lillahi wa lirrasul, na farko da sannan kuma zul qurba, Ahlul Baiti, zuriyar gidan annabi, wal yatama, wato marayu kenan, wal masakin, talakawa, ibn sabil kuma matafiya. To waɗannan su ake bawa alkhairi. To shi yasa da malamai suka zo suka ce mun yadda za a nasi ya ce a fitar da ɗaya cikin biyar na rikazi dukiyar ta sabuwa. To idan an fito wa za a ba? Sai waɗansu suka ce a bai wa masu cin zakka, shine inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fi riqab wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabil. Dan rikazi ya kasance shi ne ya zakka. Sai waɗansu suka ce a'a, bai fi kama da zakka ba, ya fi kama da mai alfai, da haka waɗanda suke cin fai su za a ba rikazi, ɗaya cikin biyar ɗin rikazi. To shi malam ya tsaya kan wannan ra'ayin cewa rikazi ya fi kama da fai'u sama da kamar da ne zakka, domin alfai'u ba kasuwanci kai ba, dukiyar shiru. To haka ma kaga a rikazi ma ba kasuwanci ba kai shiru.
Amma dukiyar zakka ko kasuwanci a kai galibi ko kuma an mutu an bar maka a matsayin gado. Na'am. Ai mun riga mun gama magana, muka ce abin da ya cire shi zai bayar ba kima ba. Ai ya kamata ka fahimci wannan tun a baya. ولذا قال كثير من العلماء dan haka da yawa cikin malamai suka ce inna masrifahu masriful fai'i, waɗanda za a baiwa rikazi su ne waɗanda ake baiwa fai'u. Yusrafu fil masalih al-amma, ay ya amfani da shi a sauran ayyuka da suka shafi jama'a gaba ɗaya, gyaran tituna, gyaran magudanun ruwa. La masrifin zakati, ba wai inda ake baiwa ba, ba waɗanda ake baiwa zakka za a ba su ba. Allazi yaj'alu bil aqsam samaniya, wanda kasan zakka ana sa shi ne a bangarori guda takwas da suratul Tauba ta faɗa. Li anna rikaza kad faraka zakata fil umur al-atiya, shi rikaz ya ta bamban da zakka ta hanyar waɗannan al'amura da ke tafi. Na farko, az-zakatu la tukhraju illa min nisabin mahdud, wato zakka ba a fitar da ita sai daga wani nisabi sananne, wanda alfai kuma ba ya da nisabi. Da wanda ya hako abin da ya kai kilogram 1, da wanda ya hako abin da ya kai tan 2, duk zai fitar da ɗaya cikin biyar ɗinsa. Kaga zakka ko sai dukiya ta kai kaza, akwai nisabi. An gane ku? Amma al-qurud fa tukhraju zakatuha nuqudan, amma al'amura da suka shafi haja, wannan ana fitar da zakar da ta fuskar kima. A na ke tare ko? Wato zakka ba a fitar da ita sai daga nisabi iyakantacce, fa ma ba ko sama da nisabi. Amma rika fa yukhraju al-khums min qalilihi aw kathirihi, rikazi ko komai kadan dan sa komai yawan za a fitar da ɗaya cikin biyar ne. Kaga ya kawo banda zakka. Na biyu, ar-rikazu yukhraju min ainihi, shi rikaz daga karan kansa abin da aka hako za a cire sai cikin biyar ɗinsa a baya. Amma al-urudu, amma a cikin harkar zakka ta kamar haja ta kasuwa, fa tukhraju zakatuha nuqudan, za a fitar da kuɗi ne kima da za a fitar, ba wai haja ba. Mutum wanda yake sayar da madara a ce lissafa gwangwanin madara nawa ne, ya ɗauki kaza cikin kaza cikin gwangwani kaza, ko wani shinkafa ya ɗauki kaza cikin kaza, sai dai kiman da kuɗin ke fitar da zakar kuɗi. Na uku, ar-rikazu hawlahu, ar-rikazu hawluhu uludu, wato da rikazi samuwar sa shine shekara kaza, sai an jira ya kai shekara, ana samun su shi kenan lokacin za a fitar. Amma zakatu falaha hawlun muhaddadun ma'lum, zakatu tana da shekara sananniya da iyakantacciya, la tajibu qabla, ba ta zama wajibi kafin abin ya kai shekara. Na huɗu, masrifin rikazi masrifin fai'i, wanda za a baiwa rikazi su ne waɗanda ake baiwa fai'i fil masalih al-amma, a cikin maslahohi amma da suka tafi jama'a. Wal zakatu tusrafu fil awjuh ath-thamaniyah al-ma'rufa. Na biyar, ar-rikazu fihi al-khums, rikazi sai cikin biyar za a bayar. Wal zakatu aktharu fiha, akthar ma fiha al-ushru wa aqallu ma fiha rubu'u al-ushri. Kaga zakatu za a bayar da ushri ne sai cikin goma. Wa aqallu shine mafi yawancin abin da ake bayarwa a cikin zakka. Wa aqallu ma fiha, mafi ƙarancin abin da ake bayarwa rubu'ul ushri, wato a kasa abu gida 10, ɗaya daga cikinsa a kasa huɗu, sai a ɗauki kwata ɗin wannan ɗayan a bayar, sauran kuma ya zama ne. Ina fata mun wato mafi yawan abin da ake bayarwa a zakka shine kaza, mafi ƙarancin abin da ake bayarwa shine kaza. Mafi yawa dai shine a ba da ɗaya cikin goma. Wannan idan zakar kayan noma ce cikin abin da wato ainihin ruwan sama da ya shayar da shi, shine sai a bayar da ɗaya cikin goma. Amma cikin abin da kai ban ruwa da inji ko da menene ka shayar da shi, ko da ke wajen suna ganin ban ruwa da inji daidai ke ruwan sama dan ba wahala, amma ban ruwa da hannun ka shine abin da suka bayar da wato an ci ɗaya cikin nisful ushri kenan. Eh? Ban ji ba. Wanda sai ana gwamnatin musulunci za a yi magana. Yanzu dai ka fahimci fikihar rikazi, idan muka shiga wannan lissafin da yanzu sai a tashi mu ƙarasa. الحديث 70 بعد المئة، حديث ندري 70، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم عمر على الصدقة. النبي صلى الله عليه وسلم يا تور عمر بن الخطاب سيدي في الزكاة. فقيل يا أكد عمر بن الخطاب: Mana Ibn Jamil wa Khalid ibn al-Walid. Ibn Jamil ya ce ba zai bayar ba, ya ki ya bayar. Khalid ibn al-Walid ma ya ki bayarwa. Wal Abbas ammu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haka Abbas ma babban Annabi duk suke bayar da zakka. Kuma an tura Umar shi da sa'i. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, sai manzon Allah zira da mun tabbata gare shi ce ma yanki ibn Jamil illa an kana faqiran fa aghnahu Allah ta'ala. Ba abin da ya sa Ibn Jamil ya ki bayar da zakka sai kawai dan ya kasance fakiri, Allah ya wadatar da shi. Ma'ana bai riga ya riƙe da ya saba da duk shekara a karɓa ba a wajensa. Da kan baya da koko ba a karɓa, yanzu kuma ya yi an ce za a karɓa, kaga bai saba a karɓa ba ke. Wa amma Khalid fa innakum tazlimuna Khalidan. Khalid kuwa kuna zaluntar sa. Faqad iktarasa adra'ahu wa atadahu fi sabilillah. Ai sulkensa da kayan faɗansa duk ya riga ya ajiye su ne a matsayin wakafi fi sabilillah. To duk mutumin da yake da sulki, duk mutumin da yake da bindigogi, ko da in an sayar yana da bindiga 20. Man ja'ala ni'matallahi alaihi shar'an wa aqlan. Muni mutumin da yayi musu ni'imar Allah a kansa a shari'ance da hankalci, lalle wannan mutum ya yi wani abu. Dan da manzo Allah yake cewa ma yanke Ibn Jamil illa an kana fakiran fa aghnahu Allah. Ibn Jamil ba komai sai ya haka wajen shi fakiri ne, Allah ya wadatar da shi. Wannan magana ba ya ba manzo Allah yake ba, wani yake ba. Abin da yake nufi ma'ana ba ya da wani dalili, ya tuna da shi fakiri ne, yanzu Allah ya wadatar da shi, dan me zai hana zakka? Zargi ne wannan kalmar, a ce abin da yake kyau ba. Na huɗu, annal ashiya al-mawqufata fi sabilillah, dukkan abin da aka yi waqfin sa aka ce dan Allah, waqfan lillahi ta'ala wa fi sabilihi. Annal ashiya al-mawqufata fi sabilillah, dukkan abin da aka yi waqfin sa dan Allah, kamar mutum ya ware gidan sa, ita wannan gidan ya zama waqfi. Ya ware wani rufa a kasuwa, ya ce wannan rufa ta zama waqfi. Waqfi ga wa? Yace ta zama waqfi ga masallacin unguwa, ta zama waqfi ga masallacin Alhaji Indimi Dan Boro, ta zama waqfi ga Imam Malik, ta zama waqfi ga ƙungiya kaza ko jama'a kaza, ta zama waqfi ga fuqara al-masakin, ta zama waqfi ga gidan zakka na Kano, ta zama waqfi ga makarantar da wurin da marayu ko kaza. Ya halatta mutum ya ware duk dukiyar da aka ware dan haka, aure mu'adda lil istimal, ko wanda aka ajiye don yin amfani da ita, laysa fiha zakatu, irin wannan dukiyar babu zakka a kanta. Ma'ana idan wani ya ware wani kafin gidansa, ga ɗan haya a ciki, a shekara ana samun kuɗin haya naira 150,000 ko 200 ko sama da haka, irin wannan gidan babu zakka a kansa, matuƙa wannan gida wakafi ne. Kun gane ko? Wa zalika ala anna uzrahu fi man'i zakati huwa ja'aluha waqfan fi sabilillah. Uzurinsa na abin da yasa ya hana zakar dan ya riga ya sanya dukiyar ta zama wakafi dan Allah. Aw ala ma'ana annahu ja'alaha mu'allatan lil istimal wal dunya, ko kuma a'a, abin da yasa ya hana zakar ya ajiye wannan dukiya ne don yin amfanin gida, kaga irin ta babu zakka a kanta. Amma inda sarrafa ta yake dan suka kasuwanci, ba da uzurin ya hana zakka. Na biyar, jawaz ja'al al-ashya al-manqula waqfan lillahi ta'ala wa fi sabilihi. Halaccin mayar da dukkan waɗansu dukiyoyi al-manqula waɗanda a iya ɗaukar su daga wuri zuwa wuri, ya halatta mutum ya sa su su zanto waqafi lillahi ta'ala wa fi sabili. Don kaga sulken yaki ai ba kamar gida ba ne, gida ba ka iya ɗaukar daga nan kuma ka mai da gida, shi dai ka sayar ka sayi da wani da shi. Amma kaga sulken yaki za ka iya ɗauka daga nan ka wani wuri, bindiga za ka iya ɗauka daga nan ka wani wuri, ruwa za ka iya ɗauka daga nan ka wani wuri. A cikin yadda ake iya wakafin dukiya tsayayya wanda ba ta iya wa a cire ta daga unguwa kaza zuwa unguwa kaza, haka ana iya yin wakafin dukiyar da take a iya ɗaukar daga wuri kaza a wuri kaza. Na shida, amma al-i'tizaru an al-Abbas, ko wanda manzon Allah ya bayar game da Abbas, fa yahtamilu ifadata jawaz ta'jil zakat, wato yana fa'idantar da wato halaccin gaggauta bayar da zakka, wa yahtamilu ifadata jawaz tahammul zakat amman wajabat alayhi. Sannan ya iya ɗaukar ma'anar manzon Allah ya tunda Abbas ya hana ku ƙyale tana kai na ku zo na ku karɓa. A ce kamar in haka hadisi yake nufi, ya halatta kenan idan mahaifinka ya hana zakka, haka ne za a kama zakka ka ce nawa ne zakka, a zo wurina in biya zakka. Malai ya iya ɗaukar wannan ma'anar shi hadisi. Wa yabudu an yuna al-Abbas zakat al-ghayr wajib, amma yana nesa ƙwarai da gaske A cikin tunani mai kyau a ce an fara ya hana zakka ba tare da wani uzuri ba, lalle yana da wani uzuri. Sai dai manzo Allah kuma ba a faɗa masa uzurin ba, shi ko bai ne bincika ba, sai idan an fara hana zakka ku zo mana, ku zo mana, ba ku san cewa dan uwan mahaifi mahaifi ne ba? Ai kun zama mahaifi ne, sai ku zo mana ku karɓa. Na bakwai, ta'zimul ammi, girmama dan uwan mahaifi, wan mahaifi ko kaninsa. Yana da kyau ka girmama wan mahaifi ko kaninsa. Wa Kabiru haqqihi, da girman haƙƙinsa ne, annahu bi manzilati al-abdi. Manzo Allah ya ce, amma tarawna, amma alimta ya Umar, amma alimta anna amma rajuli sinu abihi. Babban mutum kamar mahaifinsa yake, ma'ana yana da girman haƙƙi akan mutum. الحديث 171، حديث نقري 70، عن عبد الله بن زيد بن عاصم المازني رضي الله عنه قال: لما أفاء الله على نبيه صلى الله عليه وآله وسلم يوم حنين، قسم في الناس وفي المؤلفة قلوبهم، ولم يؤت الأنصار شيئا، فكأنهم وجدوا في أنفسهم إذ لم يصيبهم ما أصاب الناس، فخاطبهم فقال. An karɓo hadisi daga Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, Allah ya kare da gare ya ce yayin da Allah ya koro wa manzansa dukiya ta tsayi a ranar yaƙin Hunaini, wato bayan fathu Makka kenan, qasama fil nasi wa fil mu'allafati qulub. Wannan dukiya ta tsayi sai manzon Allah ya raba wa mutane, kuma wanda suka fi kowa samun kaso mai yawa su ne al-mu'allafatu qulubuhum, waɗanda ake lallashin zukatan su kan musulunci. To waɗanda ake lallashin zukatan su kan musulunci ta iya yiwa sun musulunta yanzu yanzu, ana sa ran dorewar cikin musulunci, sai a ba su daga cikin dukiyar zakka ko kuma a ba su daga cikin dukiyar ganima kamar yadda manzon Allah ya yi. Ta iya yiwa su riga sun musulunta ba, amma ana ganin ba su zai jawo su cikin musulunci ko ya sa su rage adawa da musulunci, sai a ba su don su rage adawa da musulunci. To shi manzo Allah ya raba dukiyar da yawa ga waɗanda suke al-mu'allafatu qulub, ko dai sababbin shiga musulunci ko waɗanda yanzu ake sa ran su. Kun gane? Wannan yurda al-ansar sai mutanen Madina da aka je yaki da su, manzo Allah bai ba su komai ba da riba. Ga wannan yanzu dukiyar gari ba da sababin da hannun Allah da manzo Allah. Yas'alunaka anil Anfal, qul al Anfal lillahi wa rasul. Sai wanda manzo Allah ya ga dama ba in ya hada da babu da iya bai ba al ansar komai ba, fa ka'annahum wajadu fi anfusihim, sai ya zama kamar mutanen Madina sun dan ji haushi a zuci. Wajadu daga alwajdu da shine al-ghadab, sun dan ji haushi a cikin zuciyarsu. Idh lam yasibuhum ko lam yasibuhum ya kamata, amma lam yasibuhum aka zo a riwaya haka za mu karanta ma asaban na sai zan to alam ya'tika wal anba'u tanni bima la tadlabulu bani su'ali ko wanne ne ko ƙarshen bai au kuma qala sha'i, ma'ana alam ya'tika, ai da ta ce alam ya'tika shi ne da ce, domin lafazin ya'ti fi'li mudari ne, lam harfu jazmin wa qalbi mabni ala sukun, harfu jazmin wa qalbi, wato harfi ne da yake harfu nafi wa jazmin wa qalbi, abu uku ke an ya sa fi'li mudari ya zama majzum, sannan kuma yufidu nafiya, sannan kuma yaqlibu al-fi'l al-mudari'a ila al-madi. Idan ka ce lam yazhab, kaga ba dan da yanzu jiya ko shekaran ne yake ba, ma'ana lam yazhab hawwalahu ila al-madi. Abin nufi da inda fi'li mudari ne lam ya'ti, ba zai ce ba lam ya'ti ba, sai dai lam ya'ti, domin mu'tallal akhir ne. Mu'tallal akhir kuma ana yi masa jazma ne ta hanyar ne bi hasbi akhir ta hanyar ta da to amma shi ce alam ya'ti ka, akwai lokacin Larabawa waɗanda suke tabbatar da ƙarshen fi'ili mu'tallal akhir. To kila ita ce wannan a nan wurin mai ruwaya ya yi amfani da ita, idan lam yusibhum a madadin lam yusibhum. Ina ba ta amfani da kada ba za mu yi sauri in kare da idan mutum ya karanta na abu sama sama sai ya kada an yi kuskuren ne rami ya ce zai yi gyara da titi.
Lam yusibuhum ma asaba an-nas, abin da aka baiwa mutane su bai kai gare su ba, sun dan ji haushi abin da aka baiwa ragowar mutane su a ba su ba. Fa kafa ba mu sai manzon Allah ya musu huɗu ba ta musamman. Fa qala ya ma'ashar al-ansar, alam ajidkum dhullalan fa hadakum Allah bi wa kuntum mutafarriqina fa allafakum Allah bi wa alatan fa aghnakum Allah bi. Ya kun mutanen Madina, shin ban sami ku kuna fatattu Allah ya shirye da ku sanadiyya ta? Ban sami ku mutafarriqina kun rarrabu kanku ba a ba fa allafakum Allah bi, Allah ya tabbata kanku a sanadiyya ta. Wa alatan, in ban same ku ba kuna talakawa, fa aghnakum Allah bi, Allah ya wadatar da ku saboda zuwa na garin ni na zama sababin shiriyar ku, na zama sababin haɗin kanku, na zama sanadin wadatar. Hakan ba ta faru ba. Kullama qala shay'an, lokacin da duk manzon Allah ya faɗo wata jumla cikin jumlolin nan, qalu ya Allah wa rasuluhu aman, lalle mun yadda Allah da manzon sa suke da abin da su goranta mana, ba mu da abin da mu goranta wa Allah ko manzon sa. Allah da manzon sa suke da dama su goranta mana, sun yi mana kaza, sun yi mana kaza, mun yadda. Qala, sai manzon Allah ce ma yamdakum an tujibu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, me yana ku bai wa manzon Allah ansa wannan maganar da na faɗa ba haka ba? Qalu, sai suka ce Allahu wa rasuluhu aman, Allah da manzon sa ke da gori akan mu su ce mana sun yi mana kaza, ba mu su cewa. Qala, sai manzon Allah ce law shi'tum la qult, ai inda kun ga dama kuma sai ku ce ji'tana bi kaza wa bi kaza, ka zo mana da kaza, ka zo mana da kaza. Ma'ana kinaya mai ruwaya yayi, baya son ya faɗa hakikanin abin da manzon Allah ya faɗa. Amma a hakikanin abin da suka faɗa a wata ruwaya, wato ka zo mana an kori ka daga garinka, mun ba ka mataimaki, ka zo mana ba ka da mataimaki, mun taimake ka, ka zo mana kaza da kaza, mun yi maka kaza. Manzo Allah ya faɗa musu inda kun ga dama faɗi ba mana inda kun ga dama faɗi ne haka. Sai ce ala tarqawna an yadhhaba an-nas bi shati wal ba'ir, shin ko mutanen Madina ba yadda ba mutane su koma garurukan su da ƙauyukan su, wani da akuya, wani da rakumi, wa tazhabuna bin nabi ila rihalikum, ko kuma ku koma garin ku da annabi? Wane ne da ban sai ku tsoga tsakanin wanda ya tafi ƙauyen su da rakumi, wanda akuya, wani dan busuru, wani koma garin su da annabi? Haka da Allah Allah ya ba shi hikimar magana. Ka duba irin wannan ma'ana sai su ko da sun samu kuma ba ku ya ne da tsakanin gidajen mu yana kai kawo a ƙwallon ƙwallon cikin garin mu, shi ya fi ko da kuma ya rinka yawo ko kuma yana yawa na ne. Ma'ana sai manzo Allah ya nuna masa falalar da su mutanen Madina Allah ya zaɓe su da kasancewa annabi a garin su. Yace laula al-hijratu la kuntu imra'an min al-ansar, wallahi ba da hijira na da falalar da hijira ba, da na zaɓi in zama ɗan Madina. Walau salaka an-nasu wadiyan aw shi'man, inda mutane za su ga wani ƙaton titi ko wani titi mai sarkakiya da matsatsi, da sanar wani ansar, wallahi da na fi titin da mutanen Madina suka bi, wa sha'aba ko kuma ɗan ƙaramin matsatsi inda mutanen da wa sha'aba da ɗan ƙaramin matsatsi da mutanen Madina suka bi. Yace al-ansaru shi'arun wan nas bisarun, ya ce su mutanen Madina su ne shi'ar ke ciki da wannan, su kuma sauran mutane su ne bisa yar wajen babban rigar da ya ciki da babban rigar wacce ta fi kusa da jiki. Ma'ana ko mutanen Madina ko kanka ku kusa da ne, sauran suna ɗan nesa da ni. Ka ji hikimar zance na maza Allah. Ma'ana wannan shi ne cikin balaga ake cewa a tasbihul baligh. Ma'ana a madadin al-ansaru kashi'ari bil qurbi ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa baqiyatu an-nas kal-bizari bil bu'di anhu. Sai maza Allah ya cire al'adar tasbihi, ya cire wani bishabai al-ansar bisaru, al-ansar shi'ar wa nas bisaru. Ma'ana at-tasbihul baligh na cikin balaga. In an ga wannan an ga makura, in dai a tasbihi ne sai dai a dawo baya, an dai su mun ta halin tasbihi. In tasbihi na da su mun ta amma bai da shi. Ma'ana al-ansar shi'ar wa nas shi'ar. Sai manzo Allah ya innakum satalqawna ba'di asara. Mutanen Madina bayana ina bar Allah ta fara za ku kuma da babake ne.
Wato za ku ga dukiya da ya kamata in an tashi kasafin ta a ba ku, amma a hana ku. Abin da ya kamata a ba ku sai ku ga an hana ku, za ku gamu da wannan. Yace fasbiru, ko da an yi haka din ku yi haƙuri, kar ku tayar da fitina, kar ku tayar da rigima, kar ku ce za ku yi shugaba sai kun karɓo haƙƙin ku da ƙarfi, ku dai ku yi haƙuri hatta talqauni alal hauri, har sai kun gamu da ni a tafkin alkawfara, kan ne wurin haɗuwar mu. Yanzu Allah bayan wannan hudubar abu wani wanda zai cikin dan bai samu rabon ba. Ka iya hana mutum abu, kai masa magana mai daɗi wanda za ta kwantar masa da hankali, sai ya ba damuwa. Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha. Wato magana da daɗi suna da namu, kuma musamman in Allah ya baka zalala da daɗi, Allah ya baka hikima da basira ta magana, wato sai ka farauto zukatan mutane zuwa gare wannan ana magana ne da shugabanni da suke wani abu. Ta iya wa a ɓangaren gwamnatin ka, ka yi kaza wani aiki na ƙurar a lokacin gama kaza, ba ka yi kaza ba, dole wanda ke wa su ji daɗi, wanda zai yi su ji haushi. Sai da cikin wani ziyara ka faɗi ko wanda ta kai akan kai ko wani tsari za ku mutu a nan gaba. Ma'ana sai da hankali ya kwanta. Dan ba zai iya yiwuwa ba, kana gwamna a jiha mai lokacin gama 40 da kaza, mai lokacin gama 40 ko 30 ko na makamancin kaza, a ce duka sun ji daɗi a cikin mulki. Gwamnati ta kowace lalacewa a tarihin jiha ita ce mutanen da kuma lokacin gama da suke ganin waliyyar gwamnati a lokacin sun kai wani abu sun kaɗai. Ko ba ba. Gwamnatin da ta fi kowace kirki a daidai lokacin da ta zama ita ce gwamnatin da kila da ita sun gara wata ɗaya a mutanen wani lokacin gama da sun ta ga ya fi. To a wannan yana faruwa ne saboda shugabannin da ba su iya magana ba, su iya tsara abubuwa ba, ba sa kuma gudanar da ababai, ba sa kwatanta adalci. Inda suna kwatanta adalci kuma sai iya su yi wa mutane bayani. Bayani yana sa mutum ya warku a cikin zuciya sama da kai dogon da ya kawo masa kaza. Mutanen Madina da suka dawo shi, in manzo Allah ya dawo sai su ya ƙyale ya yi, amma sai yake son kar wani ya tafi da kurji a cikin zuciyarsa. Sai ya yi musu wannan hutuba mai ban kayi ya dawo hankali. Shi kenan suka zuba, sai yana gama wannan hutubar gaba ɗaya suka fice da kuka har sai da gemu su yi cikin hawaye. Suna ta jin cewa rashin da suke na lafiyan baki ya ba sai tafi gida da annabi ko kuma ku tafi da raƙuma sai ne. Mai dangantakar wannan da wannan? Ba ya da alaƙa da wannan, wannan magana ta farko ba ta da alaƙa da abin da yake ne amfani da wannan. Basirun da sirrin da zai kawo iyali ba ta da alaƙa da nan, sai ka bari in an ga wani karatu suke da alaƙa da shi. Amma sai ka cire mana daga hikimar annabi zuwa kuma rashin kai gida a kan wani abu. Ina fatan kun ne kuma za annabi. Al-ansaru mi'arun wan nasu jisarun. Al-ansar su ne shi'ar, ragowar mutane su ne shi'ar. Duk wanda ba mutanen Madina ba babban riga ne, mutanen Madina su ne yankin cikin. Lokacin su ne sun yi da suke taɓa gangan jikin, ma'ana su suka fi kowa kusanci da manzon sallallahu alaihi wasallam. Me wannan hadisi yake nuna wa ma yu'khadhu min hadith, abin da za a koya cikin wannan hadisi ya ba'u al-mu'allafati qulubuhum min al-ghanimati. A shi waɗanda suke al-mu'allafati qulubuhum suke san Allah ya suka kansu ya halatta a ba su daga cikin dukiyar ganima bi hasbi ra'ayi al-imami, gwargwadon yadda ijtihadin da ke shugaba ya zama ra'ayin imami, ganin shugaba ko ijtihadi ne ijtihadin. Na biyu, jawazu irmani man rubi bi dinihi, wanda aka amintu da addininsa in an tashi to ko da ba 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 wannan ba zai sa ya bar addinin ba, to a iya hana idan a ba wanda ake jin tsoron in ba a ba su ya iya barin addini. Maza ne ke cewa muka so in yi rabo, sai ina cikin rabo in hana wani in ba wani. Yace wanda na hana din na fi ƙaunar shi sama da wanda na ba. Yace amma abin da yasa na ba wancan dai ina jin tsoron kada zai shiga wuta, sai in ba shi dai kyautar da ɗan gawo cikin addini. Wancan ko sai ƙara jin imanin da ke cikin zuciyar ko da ban ba shi ba na san yana kada akwai hikima cikin shugabanci kenan. Tab'an lil maslahati al-amma, za a yi hakan gurgurdan yadda aka gyara wanda yake na gaba ɗaya. Na uku, anna ar-raghibata fil ashiya'i dunyawiyya la tukillu bi iman ar-raghib wa ikhlasihi. Mutum ya zanto mai kwaɗayi cikin al'amura na duniya, hakan baya kawo cikas wajen ikhlasin da imanin. Sahabbai an tashi da bawa ba sai suka da haushi, kaga sai sun nuna kwaɗayi ne game da wani abin duniya. Shin wannan ya rage matsayin su? Bai rage matsayin su ba cikin addini. Kaga dan adam da aka tsire shi daga cikin ƙasa Min ha khalaqnakum, kuma zai rayu a kanta, kuma zai mutu abin da ke cikin ta. Min ha khalaqnakum wa fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan ukhra. Dole yana da bukatuwa zuwa ga abin da ke cikin ƙasa. Wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa fil ardi jami'an minhu. Abin da ke cikin sama da ƙasa Allah ya hore shi lahu. Sannan huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Abin da ke cikin ƙasa lakum naku ne. Sai zai so duk wani abu na ƙasa. Duk abin da ya fito daga cikin ƙasa, abinci ne, abin sha ne, kayan marmari ne, a'a, auduga ce ta kuma aka sarrafa ta, aka yi shadda, aka yi yadi, ƙarfe ne aka haƙo da ƙasa, aka yi abin hawa, aka yi kayan kwalliya. Ɗan adam zai so wannan a ɗabi'arsa. San wannan baya cin karo da addini, amma ka fifita shi kan addini, ka fifita shi kan lahira shi ne kuskure. Amma ka so shi baka yi laifi ba, dan kai ɓangare ne na gurin ne. In na an ce wajen suna ganin yanzu idan ka sa riga ba babu, to kai kuskure. Ya kamata duk musulmi a riga da ba shi ne tsoron Allah, shi ne tsoron wannan jahilci ne, ba shi ne tsoron Allah ba, shi ne tsoron ba, shi ne tsabagen jahilci ke. Ko sai riga ya yi ba ne saboda mai wai tarihi da na aure riga da ba shi ko a ina wani tarihi ko a ina ya burkar na sa hamsin da wani da tarihi wannan sana ya da bashi ko a yi bashi mace da ne haka dai kila ya karanta ko a kan da aka masa labari da tatsuniya kuma ya wani ko baya wanka, wai saboda mai sai na aure baya wanka, ko kuma ɗan kasa gudu yake gudun duniya ne. Manzon Allah duk titin da ya ba mutum da yi sallallahu alaihi wasallam ya yi karanta a yi wanka, a yi samu, a yi limma, a yi ne wani baya kaza. Wato wani lokaci dan adam yakan fahimci addini a gurgunce kuma ya ɗauka da yake wa mu ya haka zuna annahum yusinuna sunna. Allah ya yi kullu man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min ar-rizq. Wane ne ya haramta kawa da Allah ya fitar da ita dan bayan kawara? Wa ya haramta dan kasa riga mai kyau? Wa ya haramta dan kasa wando mai kyau? Wa ya haramta dan kasa takalmi dan agogo dan wa ya haramta? Man harrama ya fito a gaishe. To amma sai mutum ya haramta kansa, ya haramta waɗansu, wai a ya kamata shi ya sa da shi, ya kamata riga da bashi. Ba zuhudu ba ne, jahilci ne kawai. Dan me ne hakika da zuhudu? Ya kamata mutum ya koma kalmar me a zuhudu. Ma'ana sai mutum ya fita kalma in na ba shi kamus na larabci na kawo alƙamus ne na bayar da bayan ya gashi ko dawo da kalmar zuhudu billahi da zai yi. Amma yana tabbata da baki ya buɗe wani shafin da kalmar zuhudu shiga kamus ɗin na ba shi gaba ɗaya a hannunsa, amma ba zai iya fito da ita ba, dan hatta yadda mai kamus ɗin ya tsara kamus ɗin da yadda in kana binciken kalmomi yaya za ka yi samun bai sani ba, amma ya fassara da kwakwalwarsa kuma yana aiki da ita ko yana fatawa da ita. Ma'ana kan zai sa riga da kyau ko gudu sai dai mutum ya sa da aiki su gaba gaba da kalmi ko wani abu wannan ba dole ne ba, wannan jahilci ne. Sannan kuma mutum a irin da kyau sai dai riƙa cin garin rogo ko kuma ya riƙa ko su ba irin da ake sa wai su ba ka kamar sai busasshen gurasa da gishiri. Busasshen gurasa ko ya ake gishiri ya kame jikin ta wa sani, amma dai suna to sai kanka ya ce wani hankali zai karɓi wannan. Cikin hadisan da suka fi kowanne tsawo cikin Bukhari, hadisin karfaɗa ta akuya an gada ta da kuma mutum manzon Allah ya ɗauka ya gasa ya ce ana sayyidu wala da Adam wala shi ne shugaban da ya adam ba tare da alfahari ba. Ya ci gaba yana cikin hadisi masu tsawo a Bukhari da karfaɗa ta ko hannun manzon Allah ya faɗi shi kuma a nan tare ne ko a nan ko ba da zo a nan ko a nan ko ba da zo ne. Cikin abin da manzon Allah ya fito yake cikin duniyar ko abin da ya fi kayan da ni turare da mace ta halal, haka manzon Allah ya wanda ya san su duka hadisan kaga duk da ya kamata mu sake fahimtar menene zuhudu, me tarihin zuhudu, in an ce yi tarihi yi definition ɗin zuhudu, menene zuhudu, sai mutum ya yi bayani sai a ji in ya faɗa daidai a yadda, in ba faɗa daidai ba a mayar masa min babu idafa da za su fitar ilaiha za a zama su kansa. Idza kana lam ya'mal li ajli dunya faqat, bai yi karo da addinin mutum ba in ya zo wani abu na duniya, in dai ba wata mun yayi aiki ba ne dan duniya kadai. Wan nabi sallallahu alaihi wa sallam lam yu'annibhum ala ragbatihim, manzo Allah bai zarge su ba dan saboda kwadayi da suka nuna na ba su dukiyar ganima.
Sai dai nuna musu rashin ba su ba asara ba dan annabi zai koma garin su. Na huɗu, mashru'iyyatul mau'izati wal khutbati fi munasabati wa tabyin al-haqq. Ashe shari'a ne lokacin da duk wata dangantakar zance ta zo, wata matsala ta zo, sai a tashi a yi huɗu ba. Ko da ba ranar juma'a ba, sai kawai a sallar kan mimbari ina inda alhamdulillah. Jama'a, na ji an ce kaza da kaza ya faru, ko kaza ya faru, ko kaza ya faru, kamar ba sai huɗu juma'a. Ya da suka huɗu ba ko ba ranar juma'a ba, buƙata dai ta kama. Ba a kan mimbari ko ba kan mimbari ba, in buƙata ta kama ya kamata ya tunda in manzo Allah ya yi huɗu ya tashi a cikin filin da aka raba ganima kenan, wato a gaba ne. Na biyar, annal qa'ida wal amira wa ashab al wilayat, lalle shugaban yaki jagora kenan da amir din ya da amir na musulmai wa ashab al wilayat da dukkan wanda aka bai wa wani shugabanci, kwamishinan ma'aikata kaza, amsa na ma'aikata kaza, la yatasarrafuna fi shu'un al-amma, bai kamata ba su gudanar da waɗansu ayyuka da suka shafi ma'aikatansu min ghairi an yubayyinu lil ra'iyyati maqsidahu fiha, ba tare da sun yi bayani ga talakawa su ga cewa ga aikin da suka ne. Dan ta iya wa ma'aikatar ka ta rasa da kuduri kaza, kuduri ne mai kyau, kai ne kuma suna ma'aikatar, amma su mutanen ka ana yi, kai kuma ba kai bayani ba, su kuma sun fahimci abin ba daidai ba, sai su yi zagin ka wuri, sai kuma kana cikin haushi, mutum na abokin kenan zagin ka, to kai bayani ba. Sai da cikin talabijin da gidan rediyo kana buƙatar minti 30 ko 40, za ka yi bayani menene kudurin ma'aikatar ka ne. Kai ne ma'aikatar kwamishinan ma'aikatar aikin gona, ka fito da za ka gawa aiki, sai mutane ba su gamsu ba, sai suke kashi ba a ce ma wato an tsallake waɗansu an kai waɗansu, sai ka gidan rediyo. Ya jama'a, da muka zo raba taki abin da muka kalla na farko sama da wuri kaza, wuri kaza an bar ma sama da wuri kaza, da haka sai muka ware adadi kaza da mun kamar kuma kaza dan kun ji yawan noma, adadi kaza ko mun yi mata, adadi kaza bai yi mana. Sai wannan bayanin ba za a ba. Ko kuma ya jama'a, dan kar a yi san kai, da muka zo za mu raba adadin taki, sai muka ga abin alfabatika ne, wacce ce da cikin ƙananan hukumomi ta fara da A, sai a fara kai mata. Daga nan an kare wanda suka fara da sunan A, wace ce mai B, wace ce mai C, wace ce mai D, har a je wace ce mai Z, ita ce ta ƙarshe da za a ba. Ba kamar su aka yi ba, dan mu yi adalci kada ce mu yi san kai. Ko kuma tun da mun gwada shari'a a jihar mu, sai muka fara daga alifun ba'un ta'un ta'un jimun ha'un, sai muka ga harufa na farko na larabci wanda muke rubuta alo an baki wurin da su ba a duk kilan lamakuri, wace ce ta fara da alif mubata, ba mubata, ta ta ji mubata, wace ce zo ƙarshen yawo, duk wanda ta fara da yawo to kaga ita ce ta ƙarshen baiwa ba san su ba, amma dan mu kwatanta adalci. Jama'a, sai mana haƙuri in mun kuskure a roƙa mana gafara, in mai shawara ya rubuta ya kawo mana cikin da za mu karɓa. Yadda aka rufe da kira ba kwamishinan ya gama ba, kwamishinan ma'aikatar yake gona shi kenan ya gama. In ba kwamishinan kiwon lafiya ne wani bai samu ma'aikatar ba haka zai yi. Kwamishinan kaza wani bai samu ma'aikatar ba haka zai yi. Sai da cewa jama'a suna jin daɗi ana musu bayanin wata waina ake koyawa a gwamnati. Amma in ana mutu dole mutane su yi zage-zage, dole su yi gulma, dole su ce kaza, a yi kuskus a tattauna kan da kaga annabi da ya zo suna kuskus bai kane sai ya tsaya ya bayani, ya kutuba doguwa kuma hankalin sai kwanta a ci gaba shi kenan. In shugabanni na ka sun gama, amma shugabanni ba su da za su matsalolin mutane ba a yi wa mutane bayani, a yi kaza ba bayani, ko a mutunci kai in ba bayani ya san mutane su yi ne. Na shida, kaunin nabi sallallahu alaihi wa sallam rahmatan wa barakatan ala umma, kasancewar annabi rahama ne, albarka ne ga al'umma, za su yi al'ansar, musamman ko mutanen Madina. Ya zama albarka da rahama ga mutane saboda ya ce al'ansaru shi'arun wan nasu, kaga da nuna kai ta kowa da kowa. Kaga kenan dai da shi'ar da lisar kan ai ba da alaka da gangan jikin kowa zai ci riba, sai dai wani ya wani mutunci da samu, shine maganar. Na bakwai, ma lil ansar radiyallahu anhum min fadl al-iman wal nusrati lillahi wa rasulihi. Su al-ansar suna da falala ta imani, suna da falala ta taimakon addinin Allah da taimakon manzon Allah. Aujabat istisarahum bin nabi alaihi salam. Wannan sai nuna, wannan sai ya wajabtar da wato su fi kowa kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kama aujabat mahabbatahu lahum, kamar yadda hakan ya wajabta annabi ya kaunace su, wa takrimahum ala ghairihim, kuma ya gabatar da su akan wanda ba su ba.
Na takwas, alamatu min alamatin nubuwa, wata alama cikin alamomin annabta. Fa inna ma zakarahu bima sayaqa'u ala al-ansar, abin da manzon Allah ya faɗa dangane da abin da zai faru ga mutanen Madina, waqa'a min ba'd al-muluki alladhi lam ya'rifu lahum hurmatan wa sabiqa. Wato abin da manzon Allah ya nuna na abin da zai faru ga mutanen Madina cewa za a yi musu babakire shine al-asara. To hakan zai faru ne daga waɗansu sarakuna waɗanda ba su san alfarman mutanen Madina ba, ba su san kimar mutanen Madina da irin gudunmawar da suka gabatar wa musulunci a baya. Da aka suka ce musu ba daidai ba. Amma Allah ya faɗa abin kafin faruwarsa. Dan Allah madaukakin sarki yana sanar da annabi gaibi, ba annabi ne ke gano gaibi ba da kansa. Amma Allah na sanar da shi, ya lekar da shi, ya fahimtar da shi kaza zai faru a lokaci kaza, wani lokacin ba iya kan lokaci, wani lokacin ba iya kan masa lokaci ba. Amma ba wani da kansa ba ne yake gano gaibi, don babu wanda ya san gaibi sai Allah madaukakin sarki. Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yashkuruna ayyana yub'athun. Ba wanda ya san gaibin da ke cikin sama ko kasa sai Allah madaukakin sarki. Idan haka ne da munafikai suka zo suka ce a ba mu uzuri ba za mu je yaki ba, inda annabi ya san gaibi zai ce kada ku ba ku uzuri, amma sai ce ku tafi. Sai Allah ya zarge shi, afallahu anka lima azinta lahum, me yasa kai musu izini? Kane zuwan hatta ya tabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin. Kaga bai san yau bikin da haka sai musu uzuri sallallahu alaihi wasallam. نشر أن الصبر الجميل على المصائب من أسباب ورود الحوض مع النبي صلى الله عليه وسلم. Lallai kyakkyawan haƙuri akan dukkan wata musiba da za ta samu mutum yana ɗaya daga cikin sabubba da zai sa mutum ya gangara wa tafkin alkawfara ya fada masa annabi. Hakuri da juriya akan abubuwa da za su same ka, abubuwan da suke da gaskiya ko ba ka da gaskiya, abubuwan da suke da alaka da addini ko rayuwa, inda Allah ba ka haƙuri ya ba ka juriya da kawar da kai, ka ji kamar baka ji ba, ka gani kamar baka ji ba, wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa ka sha daga cikin tafkin alkawfara ranar tashin kiyama. Haka haƙuri ba ƙaramin abu ne. Ga wata fa'ida da malamin ya faɗa ce lam yazhar li munasabatun wadihatun li iradi al-mu'allif hadha al-hadith fi kitab az-zakati. Ban ga wata dangantaka ba da ta sa malamin ya kawo wannan hadisi a cikin babun zakka. Wannan hadisi yana magana akan dukiyar ganima ne. Menene alaƙa da babun zakka? Wala anna zalika mutaba'atan li Muslim haythu akhrajahu fi bab az-zakati min sahihi. Kila kawai yayi kalidanci ga Imam Muslim ne dai Imam Muslim ya kawo wannan hadisin a babun zakka a cikin ingantaccen littafin sa. Aw da annahu arada an yubayyana anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi akhir ayyam risalatihi, ko kuma kila abin da yaso ya bayyana mana cewa manzon Allah a ƙarshen kwanakin sa na manzanci, wa ba da ma a'azza Allahu al-islam wa qawwahu, bayan Allah ya karɓi addini ya ɗaukaka shi, a'aqal mu'allafata qulubuhum min al-ghanima, al-mu'allafata qulubuhum an ba a'aqal mu'allafata qulubuhum min al-ghanima, haka al-irabi ne kamar ya zama. Wato ya baiwa waɗanda ake son tausayin zukatan su wani abu na ganima bayan ko da ba a ba su. Fa yuqas, ko kuma a'a ya ba su a ƙarshen lokacin manzancin sa, ba wai a farkon musulunci da ne ba. Fa yuqasu ala ganima, da haka sai a yi kiyasi akan ganima cewa an yi wa min zakati, wato yadda ake ba su ganima za a iya ba su zakka, khilafan liman yara min al-ulama ya fito da nasibi min zakati, sabanin waɗanda suke ganin cewa a to ai yanzu ba za a bai wa Allah su gulubu zakka ba, ba da an azza Allah islam, bayan Allah ya riga ya ɗauka musulunci, ka bi Hanifa wa ashabi. Abi Hanifa shi yana ganin a yanzu ba za a ba mu Allah su gulubu zakka ba, saboda da an ba su da lokacin musulunci na da rauni, yanzu ko musulunci ya yi ƙarfi, me za a ba su zakka dan lafiya ba za a ba su. Sai yake mai yiwa ya kawo wannan hadisi na ba su ganima tare da cewa bayan da ganima sunan a yaƙin Hunayn ne, yaƙin Hunayn ne daga cikin yakoki na ƙarshe da manzon Allah ya yi. To tun da ko annabi ya ba su a ƙarshe a ce ba a shafe ba, kenan yadda ake iya ba su da musulunci ya yi ƙarfi an buɗe Maka sannan aka yi Hunayn, amma aka bai wa Allah su gulubuhum, wannan ya nuna ce zakka ma kuma za a iya ba wa Allah su gulubuhum ko da musulunci ya yi ƙarfi. Yace mai yawa shi dangantaka wa sahih jawazu ita'in ta'lif Allah idza da'at al-haja. Sahihin zance dai shine halaccin a ba zakkarin dan Allah ya suka san su matuƙar buƙata ta ga idza da'at al-haja ila zalika, wa huwa al-mashhur min madhhab al-imam Ahmad, shine mashhur cikin madhhabin Imam Ahmad, wa huwa min mufradat madhhabihi, wannan yana daga cikin mufradat madhhabin Imam Ahmad. Wa laysa inda al-musqitin li sahmihim ma yu'ariduna bihi fi an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka ce a yau ba za a bai wa Allah su qulubuhum zakka ba, ba su da wata hujja da za su iya fito na fito da hadisi da aikin annabi da ita wa ayat bara'a, ba su da wata hujja da za su iya fito na fito da ayat da ke cikin su bara'a. In ta ce inna masadaqatu lil fuqara wal masakin wal mu'allafati qulubuhum.
Allazi hiya min akhir al-Qur'ani nuzulan, wanda suratul Bara'a tana cikin ƙarshe ƙarshen abin da aka saukar na Al-Qur'ani, ba a shafe hukuncin wannan ba. Dan me yanzu wani zai zo ta hanyar ijtihadi ya ce ba za a bai wa Allah bi qulubun daga cikin zakka ba? Suratul Bara'a tana cikin ƙarshen abin da aka saukar, ba a shafe ta ba, ta ce a wasu. Ina fata mu fahimta. Ko wanda shi ne ƙarshen babu zakka. Abin da ya ciki ba da zakka ba, da zakka da daga nan da ya cikin kitabu sawm da kafin kuka kuma kaga ana da ne azumi na ka sai mu bari insha Allah ta'ala lokaci na gaba sai a saka kan wannan dan a hada da babin azumi dan su alaƙa da juna sama da alaƙa da abin da muka gudanar da Allah ya ba mu lafiya. Zan amsa kaɗan daga cikin tambayoyi a cikin nan gaba su jawabin da zai da shi. Mai tambaya ta farko yana magana kan zakka ta kasuwanci, cikin abin da ka saya ne ko wanda ka saya? Ana maka maganar abin da duk yake hannunka lokacin da za ka sayar ba za ka yi mata wanda ka sayar da kuɗin sa nan, sai ka haɗa da kuɗin da ke hannunka da abin da yake ajiye maka riga ka sayar ba kana nufin sayarwa, sai ka kimanta nawa ne kuɗin ka inda za ka sayar da shi, sai ka haɗa da kuɗin hannunka sai ka sayar zakka. Shi ne bayanin da muka yi, ina fata ka fahimta. Wanda ya ce shi mai karɓar albashi wanda jumlar sa ya fi misali a ƙarshen shekara da fitar zakka. Wanda wata matsala ce a wannan zamanin aka kawo ta irin su yi su kabbawa su kawo cewa mutum zai fitar da zakka daga cikin jumlar wanda kuskure ne. Sai shi ya gina wannan matsala ne a kan cewa zakka ba sai ka shekara ba da ka samu kuɗin da ya yi ƙoƙarin zaɓiɓantar da hadisin da yake nuna ba a fitar da zakkar kuɗi har sai sun shekara. To kaga in ka zaɓiɓantar da hadisin, ma'ana da ka samu kuɗi za ka samu kenan, da mutum ya riƙa kuɗin da zai samu, wanda wannan kuskure ne. Hadisi ne da malaman hadisi ne da kai, amma kila abin da ya sa samu kansa a wannan halin shi ba malaman hadisi ne. Wato Ibn Hajar ya faɗa tun da cewa man takallama fi ghairi fannihi ata bil ajaib, duk wanda ya kuskure ya tsoma baki cikin abin da ba fannin sa ba ne ba, ba abin da ya kware ba ne akan sa, sai ya kawo abu mamaki. Dan ka imantar da wannan hadisi abin mamaki ne da shi da su suka bawo. Da haka babu wani zakka a cikin dukiya ta albashi da mutum ke karɓa a wata wata, har sai in mutum ya ajiye ne sun kai misali ko misalin ya cika sannan ya fitar da zakka. Wannan shi ka'ida. Misalin zakka yana iya fitowa daga azurfa, kuma za a iya amfani da shi domin talakawa masu yawa amfani. Misalin zakka yana iya fitowa daga azurfa. Wannan tambayar a cikin sosai wanda ya tuna mun sai kawo mana bayani fahimta ne ba fahimta ba. Wai idan mutum ya azumi kwana 3 a wannan watan, za a ba shi ladan shekara 700? Kariya ne. Duk hadisin duniya da suka gani wanda yake nuna yin azumi cikin watan Rajab kadai, hadisi ne da'ifi ko ma mawdu'i ne ƙarya. Duk hadisai da gani wanda suke nuna falalan azumin watan Rajab, hadisai ne mawdu'ai, ba su da asali cikin addini. Duk tatsuniyoyi ne. Sai masu tsoron suna su yi da sun kawo wa ran da aka yi Isra'i da Miraji da manzon Allah ya ga wani katon kashi kogi fari kan farin sa har ya ga kankara, ga zaki kamar zuma. Ya kan ya ce wannan kogin ba aka ce ga wanda ya azumin yini ɗaya cikin Rajab. Hadisi ne mawdu'i ne. Amma za ka kuma malamai suna karantawa mutane shi, ana sa mutane tsofaffi suna ta azumi a wannan wata ko ba da asali. Da hadisan da suke nuna yin azumi a cikin lailatul nisfi ne ba, malam ba zan karanta tambayar kowa wata baki kai sai na gama wanda ke fahimta wato bari gama wannan tukuna mu da ne. Da hadisan da suke nuna lailatul nisfi ba, wato daren tsakiyar watan Sha'ban shi ma ayi azza ayi kiyamul lailatul sa, da hadisai ne mawdu'ai, ba su da asali. Wanda ya san ƙarin bayani a cikin ya duba littafin Ada'u ma wajab fi bayani wa al-wafa'in fi Rajab, wani babban malami a karni na takwas ya wannan wajen shekara 700 da wani abu baya aka wallafa littafin, saboda ba wanda suke damuwa da wannan watan wajen ibadoji irin ya Shi'a. Shi ne zai yi suke ma gari a cikin wannan wani nan muna ake sa azumi shi duka ya ta ake wasu ka fi ɗayan azumi kuma za a cikin addinin musulunci in tsoho an bayar da masa azumin gari duka, to dan me za a fara masa extra wata guda bayan an ya je masa gari duka? Haka ya fito da shari'a, ya fito da hankali. Da haka babu wani azumi da ake cikin wata.
Abin da kake cikin watan Rajab shine wanda za ka yi a cikin sauran watanni. Ma'ana azumi guda uku a kowane wata, azumin Litinin da Alhamis a kowane mako, Litinin da Alhamis a kowane mako, ba wai kawai ka yi ta yin azumi kullum kullum ba. Ba a keɓanta Rajab da azumi, ba a keɓanta da sallah. Duk wanda ya keɓanta Rajab da wani azumi to ya tabbatar ya yi bid'a. Haka wanda ya keɓance shi da wata sallah ita ma ya tabbatar ya yi bid'a. Wannan shine abin da sunna ta koyar. Yawa, menene tambayar ka? Ba lallai ba ne ba dama sai gwallo, tunda su biyun kowanne asali ne mai wanda ke yi na alai ko yi kasu alai. Azurfa da dinari sai za a yi malamai da suke cewa lissafin zakar kuɗi dinari 20 ko kuma dirhami 200. Sai dai ko shakka babu nasi karara ya yi bayanin dirhami 200 ne tunda wuƙiya aka yi magana. Ina faɗa mai. Amma dai kowanne kai gini a kansa ya halatta. Tunda shi azurfa ita ce ma nasi karara ya bayyana kuma da zinari za a gini a kanta, za a kwatanta da azurfa. Azurfa ɗin ita 200 ɗin, dirhami 200? Mutum zai ɗauki adadin da shi ne yafi yawa. Lokacin da duk mutum zai bayar da zakka, ya kasance an kimanta da zinari zai zama kaza, an kimanta da azurfa zai zama kaza, sai ya kimanta da adadin da shi yafi yawa don tabbatar da misali. Abin da nake son yi magana a kan ababe ne guda uku, kuma waɗannan ababe guda uku duk sun shafi mu a nan cikin garin Maiduguri. A zuwan da nai kwanaki na kwana ɗaya na ce da ku a yanzu a cikin garuruka na arewacin Najeriya, kila Kano ce kaɗai za ta tsara Maiduguri zunzurutun samari maza da mata masu kishin addini. Matasa maza da mata masu kishin addini. Kuma ina jin Maiduguri kuma za ta ɗan ɗara Kano ta fuskar kusan a nan wurin galibi duk mutum 10 da za a gani akan titi kila bakwai Ahlus sunna ne. Ko ba an sami nasara mai tarin yawa? Wannan zai nuna maka wannan idan ka ga yadda matasa ɗin nan maza da mata suke halartar wuraren karatu, suke halartar wuraren kiyamun laili lokacin Ramadan, suke halartar waɗansu ayyuka na alkhairi. Wannan alkhairin an same shi mai tarin yawa a nan gari. Abu ne da ya kamata a yi wa Allah godiya a kai, kuma abu ne da ya kamata a amfana da wannan domin an taru mai aiki. To, lokacin da aka taru kuma aka fahimci gaskiya da aka gane lallai sunna ce ba bid'a ba, kuma aka gane lallai tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai zai kai mutum gaci. To kuma daidai lokacin da ya kasance matsaloli suna ta faruwa, yau ka je kan matsala, yau ka je kan matsala, irin matsalar da idan mutum yana kallon da wani lokacin sai ta kashe masa gwiwa ya ga cewa bai kamata ma ya zo ya samu kansa cikin wannan matsala. Wannan tsakani da Allah shi ne babban abin da ke cikin zuciya. Kuma wannan suna da wajen wata kaza ba zo ba. Saboda kawai sai ba ni da sha'awa in zo in samu kaina cikin matsala. Domin in bid'a ce ta yi yawa, dan in zo in yi rikici da bid'a dan in ƙoƙarin tabbatar da sunna, wannan shi ne so. Amma in zo ina ta rigima kullum tsakanin Ahlus sunna da Ahlus sunna, kana musu sulhu ko kace su yi kaza ko kace su yi kaza, wannan ba lokaci ne. Ba lokaci ne. Kwata kwata abu ne mai dakushe himmar mutum, abu ne mai sa gaba ɗaya ya ke mutu. Abu ne mai sa gaba ɗaya zuciyar ka cewa ba ka da sha'awar ka zo ka samu kanka cikin rudani makamanta wannan. To abubuwan da kuke da tattaunawa a kai ko kuke rubuto tambaya a kai tun da na zo shekaran jiya, rubuto tambaya ake, rubuto tambaya ake, a za a yi hijira, a ba za a yi hijira ba, a za a yi karatun boko, a za a yi dimokuraɗiyya. Tambayar da ake rubutowa tun da na zo kenan. Ni kuma ne banza da ku da gangan da in karanta muku abin da zai amfane ku sama da wannan kila ba zai amfane ku da yawa ba. Ma'ana inda na biye muku akan maganar hijira da dimokuraɗiyya da karatun boko da tun da na zo abin da muke kenan. Kuma dole a rabu gida biyu, waɗansu ce sun yarda, waɗansu ce ba su yarda ba.
Wannan rabo da ake gida biyu ba sabon abu ne, shine abin da kuke cikin wata 6 ko wata 7 baya. Za ku babu wani cigaba kenan. Ban haifar da komai ba, na zo na samu abu a yadda yake kuma na sake barin a yadda yake. Amma da ne shiru na manta da ku da ma karanta kitabun jana'iz, muka zama karanta kitabun zakati, wa zai iya duka adadin hadisan da muka yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Inda ba komai cikin hadisan sai ya ana bi hurairah qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hasana ce muna sanadi sallallahu alaihi wasallam. Shi da aka ce mafi ribar mutane a duniya masu karanta hadisin manzon Allah. Domin ko da ba komai da za su yi a duniya sai sallallahu duk motsi kaɗan sallallahu alaihi wasallam ba ribar da wannan. Ko in ce tana da cikin riba mai girman gaske. To shi za su yi shiru ku je mai tambayar demokuraɗiyya ya je ya yi kare in ruwan mai tambayar boko ya yi boko kare ya boko waye mai tambayar kaza mai kaza mai kaza.